Sun san sun tafi. Magana ce kawai ta sata.
Kamar ya sun san sun tafi?
Abin da isa su sun sani, sun yi mitin. Su manyan, Abba ya san ya tafi.
Wani irin mitin suka yi?
Kwankwaso ya san ya tafi. Ai suna so in gaya maka. Ya san ya tafi. Sai suka yi mitin suka ce to tun da wannan bala'i ya same su, kada a yi sauri a gaya magoya baya gaskiya. Mu ci gaba da tafiya a lambu-lambu. Idan wani abu ya faru, mu koma mu ce to an zalunce mu. Mu ɗora Ganduje laifi saboda yana tare da Tinubu, saboda to dan me ba za ka ce Ganduje yana tare da Tinubu ba? Kai da kana son Tinubun da kuka zagar, kuka riƙa faɗan abubuwa marasa daɗi, wani ma ba zan maimaita ba. Kuka faɗa a Kashin Shatima, kuka faɗa a sauran duk magoya baya, kuka ce bai isa ba, ba zai ci zaɓe ba, bai da tsari. Kuma Allah ya bashi, ku ce zai zo ku za a fifita, ga wanda ya zo ya tsaya tun kafin kowa ya zo ya ɗauko shi, yi baƙin jini a gwamnatin baya. Saboda haka sai suka ce bari mu zo mu fito da wani abu inda za mu riƙe magoya baya. Na farko, 'yan ƙananan waɗanda suka fi kowa zagin mutane a rediyo, dama an musu SA wajen mutum 500 aka naɗa wannan SA na 70,000 70,000. Ai ƙoƙari a fara zaɓar waɗansu wanda ba za su ta mana da fitina ba, a ba su miliyan 9 9. A ƙarshe ma aka ɗebe aka yanyanke, wasu bakwai suka samu, wani biyar. Kuma ba a yi daidai ba, kamata yi kowa ɗauka a bashi. Ni ba na baƙin ciki a taimaki ɗan wata jam'iyya, domin dama in ka samu dama ka taimaki ɗan jam'iyya.
A ina ka samu labarin an ba su waɗannan
Wannan ka je ka bincika a ma'aikatar kuɗi. Ai mu duk abin da muke buƙata ake yi muna yi da hujja.
Kuna da waɗanda suke ba ku bayanan sirri ne a cikin?
To ƙwarai kuwa Har da account number. Saboda haka sai suka ce to bari mu fito kuma da wasu ayyuka, mu yaudari mutanen cikin birni, mu nuna mutanen cikin birni ga wani abu da Abba ya ɗauko za a yi musu gadoji na ƙarya. Sai aka ce to bari a fito a zuwa ƙaddamar. Suka zo aka ɗebo haya ta katafila da gireda. Jiya mutanen Kano suka yi tir da Allah wadai wanda yake Kabuga. Akwai mata da yawa da suka taho saboda irin tare titi da aka yi. Akwai matan da suka haihuwa a mota. Wannan
A jiya ɗin abin da ya faru kenan?
Eh, ƙwarai kuwa, wata ta taho da ciki ba hanya, aka yi zagaye kafin ta zo a mota ta haihu.
Eh, amma ba aiki ake so a yi ba don a sauƙaƙa tafiye-tafiye da zirga-zirga a nan wajen?
Aikin banza da wa ya ce za ka ƙaddamar da aiki in ba sun tafi ba? Mu da muka san me ake, sun tafi sun yi bye bye da mutane. Me ya kai ka kaza ga aiki ka ce rana ɗaya sai ka gama? Me ya kawo shi rana ɗaya?
Ya ai ba misali ƙaddamarwa suka yi, ba wai da a gama a wannan.
Ƙaddamarwa a ƙaddamarwa sai ka ba ɗan kwangila kuɗi ya saka a jihunsa, mai jan kunne ne. Daga baya sai ya zo sai i haƙa, sai a fara yin wani abu na labin. Daga nan sai gwamna sai ya zo gurin da za a ƙaddamar. In rami ne, Ganduje haka i a gada ƙofar ruwa, haka i a sauran gadoji. Sai a shiga kan mota a hau, shi ma ya ɗan tuƙa a gani. Amma haka kurin ka rufe hanya, mutane sun riƙa haihuwa a mota, wasu su ba su da lafiya, abu babu daɗi. Allah zai saka al'umma jihar Kano a jiya. Kuma ka ɗebo mutane ka ba su kuɗin mota, duk inda aka zo ana bye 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 bye. Ya kuma kana murna ka ɗauka kai ake ɗaga a hannu. Bye bye Abba, ka tafi, ka yi kuskure tun da ka zo ka ture kujerar gwamna wadda dan Ganduje ya hau, a nan ka tura Abin da ya faru wa ai na lissafa ma gwamnoni guda huɗu na farar hula, habba babansa Kwankwaso.
Wai menene a cikin kujerar shi dan an
Me yasa bai ture kujerar ba? Ba wanda Kwankwaso ike jin haushi a duniya irin Malam Ibrahim Shekarau, gwamnan Kano. Amma da ni aka yi hannun oba, muna zuwa a anti chamber aka zo muka miƙa masa mulki. Ya tura kujera? Bai ture ba. Saboda haka Abba ka faɗi ka tafi.
To amma waɗancan ayyuka da shi
Dama can ka tura kujerarka. So wannan ayyuka na buge ne. A je ne kawai don a yaudari magoya baya a ce muna nan. Amma su sun san sun tafi.
To ana zargin cewa ana zargin kun ziga shugabannin ƙananan hukumomi sun tafi kotu don ƙalubalantar wannan lamari.
daga nan sai ai amfani bari ka ji, ba wanda muka ziga. Ba wanda muka ziga. Ai kuskure ne, ka san ka tafi to ai so suke yi so suke su ɗebi kuɗaɗe kamar gafiya.
Tunda kuna gani na jam'iyyar
To wanda tashin hankalin da na samu a yau ban ji daɗi ba. Ya kamata mu sanar da waɗannan 'yan kwangila idan ma sun kai wani abu to su yi ƙoƙarin karɓo kuɗinsu.
Kamar ya sun kai wani abu?
Domin za su tashi. Akwai kamfani mai suna H, in ka tafi kuma a cikin ABC din akwai wata kalmar, amma ga account number 101182380, Zenith Bank. An ɗauki maƙudan kuɗi, muna zargi su ake a kaiwa jagora. Kuma kamfanin nan a lokacin da i mulki 2000 da sanda Kwankwaso i dawo, ina jin 2014, to muna zargi shi ko wani nasa na kusa da shi Su suka ba da wannan badakala aikin a Kwankwasiya wanda aka kawo Ganduje ya zo aka yi review, kuɗin kaɗan ne, ba a yi aikin ba, amma dai akwai kuɗaɗen da ake bin bashi amma 'yan kaɗan. Amma saboda ɗaurewar basira suka je suka fitar da biliyan 7 a jiya a wannan akawun da na faɗa, wannan kamfani. Kuma a ƙa'ida idan aka baka aiki akwai tsari na aiki, za a baka mobilization a ciki. In an ga dama ana ɗagawa a wannan mobilization ba za a yanki haraji ba, amma in kai aiki ka kai wani level ya zama kana da certificate, to za a zo a cire haraji a baka net ɗinka. To saboda ɗaurewar basira wannan kuɗi sai aka ɗauki tsabar kuɗi naira biliyan 7.
Zargi kuke ko kuma kuna da tabbacin cewar an cire
Zargi ga account number, ga account number na faɗa. Zargin mai Alaji? A tafi kotu mana mu je mu binciko. Tsoron sa ake ji? Abinda sun kusa tafiya rantsar da Gawuna za a yi da Garo kana mana zancen wani wai zargi. Ga account number an zo an karanta ma kana
To amma wannan kuɗin baka gani watakila dan an ba su na gudanar da aikin laifi ne?
Alhaji bari ka ai mutane fa nake so su fahimce ni. Saboda haka ba su ɗauke wannan haraji ba, sai suka zo kurin suka bi ka'ida suka saka biliyan 7 daidai cif cif. To kamfani ina gargaɗin ka a ciki, kar ka yadda ka kai wa waɗannan mutanen wani abu. In ka kai ka kirawo, suna ɗaya daga cikin wanda za mu zo mu bincika.
A kirawo wa kenan?
A kirawo, ya kira su ya karɓi kuɗinsa, saboda za a bincika a duba kuɗinsa wanda yake bi bashi na gaskiya sai a biya.
To.
Tunda mun san wannan abun, an yi rahoto, mun tattauna shi a council, kuɗin nan ba su kai haka ba. Ya za a zo ba review aka yi aka ci gaba da yin aikin ba, ba a saka ko cokala ba, tafiya za ku yi ku ɗauki biliyan 7? To da sake wannan harkar ta gafiya ba mu yarda da wannan ba. Na biyu akwai wani kamfanin shi ma ina jin iri ɗaya ne kamfanin shi ma, bayan ita akwai ƙarin 5 km, shi ma an saka naira, shi kuma ga account number 1058510 sannan 05. A kuɗi ne wayannan miliyan 144 'yan kan ne. Kaga idan aka baka kuɗi zaka ji da yan kai. Can ku miliyan 7 aka ɗiba ba haraji ba ka'ida, kawai aka zuba akawun wani zai je ya kai. To wannan shi wannan kamfanin shi ma an sake sa masa miliyan 143 kuɗin 5 km. 5 km ɗin nan kowa ya ga irin abin da ya faru a ƙauyuka na ƙananan hukumomi. Aka yi ta kashe mutane, abubuwan nan babu daɗi, abu bai yiwu ba. To an ɗauki miliyan 143, a ina aka yi aikin? Shi ma akwai certificate, ya aka yi? To kai ma wannan kuɗi a ƙoƙarin tunanin dawo da ita don kakkace ba a sanar ba, shi yasa muke gargaɗi mun sani. Sannan akwai wani kamfanin shi kuma YA yake ne ko AYA mai tarwaɗa, shi kuma ga account number 25 8 0 8 2 0 1 2 6 4 1. Shi kuma aka ɗauki kuɗi wai miliyan 78. Kai, wannan sata da yawa take. Wai an zuba gas, an ba da gas tun 2014. To wannan gas ka ba 2014 na fitilun kan titi.
Eh, amma watakila ko ku a lokacin ku ba ku biya ba, shi yasa da aka zo wani lokacin aka biya.
Dama akwai zargi yanzu yanzu ma dama da zargi wajen biliyan 5 ko 3 wanda muke tunanin an ɗiba da sunan gas kuma ba a kai gas ɗin.
Diesel kenan.
Diesel ba a kaiwa makarantu, abin nan ma'aikatu, ba a kukkunna fitar ta kan titin, duk an fitar da waɗannan kuɗaɗen. To su ma ku kuka da kanku, waɗannan kuɗaɗe za mu zo za a bincika. Mu ba cin mutunci za mu yi ba, cikin ruwan sanyi za a zo, kayi kaza kayi kaza yayi daidai, ba gidan rediyo. Dama su suka ce mu ne barayi, shi yasa kuma da Allah ya tashi kama su, ashe su gafiya ne. Ka san dai da ɓera da gafiya, gafiya ita ce babba, domin ita gafiya idan ta yi rami sai ta je ta ajiye maka kayan sata kwano 20. Za ka ɗauka cewa ɗan ƙaramin guri ne, kana fasawa mu muna ƙauye sai ka samu gyaɗa buhu guda. Ka ga ba wanda ya fi gafiya ta'adi. To wannan suna su ma gafiya ne. Saboda haka wannan kamfani ya kuka da kansa, kada ya ɗauki kuɗinsa ya je ya ba wani, kuɗi za su dawo. Sannan ga wani kamfani muna zargi ma na marigayi ne, Ubangiji Allah ya sa magada da gaske ne. Shi kuma shi ma an ce 5 kilomita ne, akwai 200 da wani abu, akwai miliyan 118. Allah ya sa wannan ko ni ba na baƙin ciki idan aka taimaki magada. Amma kada a je kuma a biya magadan ma ban sani ba, shi yasa muka bincika. Muke faɗa.
Nawa kenan, nawa na kamfani kenan?
Shi kuma ai ka san ba ma faɗan sunan kamfanin gaba ɗaya sai dai mu kwatance.
To.
Amma da ka faɗa akawun number su sun sani. Amma dai kamar ga inda kamfanin yake Nigeria Limited ko YB ko me gashi nan dai. Su sun gane, masu kamfanin sun san wanda aka bada kuɗin. Allah ya sa sun kai, Allah ya sa sun kai sun ba magada. Wannan an yi ko ni zan yaba musu a nan. Sannan akwai wani kamfani sunansa ko Fulako, shi ma Fulako muna da kalmar Fulatanci, wani abu ne wanda ake cewa kunya, Fulako, Fulani kenan. To shi ma akwai miliyan 163, shi ma abun 5 kilomita. To wayannan kuɗaɗe lalle lalle kada ku ɗauka ku kaiwa waɗannan jagorori wani abu, domin za a zo a yi bincike a ga me aka yi, ya aka yi a cikin ɗan takaitaccen lokaci, jiya kawai zuwa yau an ɗauki biliyan 10. Kuma ga matasan nan waɗanda kuka riƙa yaudara, kun basu da zato, kullum suna yawo da jan hula, wai ana sa musu waƙa "Dawo dawo". Ba ma a magana waye abban, wai dawo ga oga, ogan mai alaji.
To, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, a cikin minti 1, menene saƙonka?
Ai oga shine wanda ya zama gwamnan Kano. Kana da Saƙona shine wannan biliyan 8 ta local government da bata taɓa ba, an samu court order.
Lokaci.
Akwai waɗanda aka je aka auna gidajensu, kan ku yarda a rushe muku gidaje. Domin mu idan mun zo ba gada ake amfani ake so ba, so muke ya za a taimaka wa al'umma, inda local government za ta dawo ta ci gaba da taimaka al'umma da jiha, ai empowerment, ai abubuwa muhimmai, a duba a ga abin da za a yi. To kada wani mutum ya zo dan ya auna gidanka ko ya karɓa, a saka ma kuɗi a ce an biya kuɗin diya. Ku jira, nan da 'yan kwanaki kaɗan za a rantsar da Gawuna da Garo, su zo su zauna su tsara mana abin da zai taimaki al'umma. Ita ce shawara ta. Kuma muna gaya wa al'umma jihar Kano duk abin da suke yi muna ji a ko'ina, kuma mu ba za mu tozarta kowa ba, kamar inda mai girma gwamna shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗa, ya ce babu ta bita da kulli. Amma tun da su sun zarge ka, mu kuma za mu dawo mu ce mu ba same mu da laifi ba, amma ku ga laifin, kuma ku zo ku yi wa mutane bayani. Kai ma ba ka da tsarki, tun da ba ka da tsarki, yaushe kuma za ka zo gurin wanda yake da tsarki ka ce za ka bincika masa wannan?